Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmai na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa, ina muku fatan alkhairi. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu rabbi, a yau muna ɗauke da sirrin da insha Allahu zai taimake mu duniya da lahira baki ɗaya. Za a samu dafa'i mai ƙarfi, za a samu jalabi mai ƙarfi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma an fitar da su ne musamman akan wannan shekara. Yana da kyau mutum ya yi, amma ba na ce mutum ya daure ya yi ba. Yana da kyau dai mutum ya yi, in ya yi kansa ya yi wa, in bai yi ba kuma la ba'asa. To insha Allahu rabbi, shi wannan sirri za mu fara bayani akan sirri na dafa'i, kuma yana kautar da masifu da bala'ai da iftila'i da azal baki ɗaya dai insha Allahu rabbi. Kuma ana samun kariya daga dukkan sharrin mutum da aljan da dukkan sharrin abin da Allah ya halitta insha Allahu rabbi. Idan kuma akwai wata jarabawa da za ta sauko wa mutum daga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai rangwanta masa cikin yardarsa da amincewarsa insha Allahu rabbi. To da farko dai ana rubuta waɗannan surori, an fi son a rubuta su sama da a tofa su insha Allah. Da farko akwai Falaƙi da Nasi da Ikilasi, ana yin su rubutacce 1447. Yana da kyau mutum ya samu rubutaccen su ya yi amfani da shi. Sai kuma Suratul Kahfi 1447. Sai a cikin Suratul Yusufa, a iya gurin da aka sa ƙala ma'azallah, to za a cire ƙalan sai a sa ma'azallahi insha Allahu rabbi. Shi ma 1447. Sai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima 1447. To wannan za a rubuta mutum idan mutum yana da sarari. Idan mutum yana sarari, amma in bai da sarari sai ya ɗauki daga Falaƙi zuwa Ikilasi, ko kuma ya ɗauki Suratul Kahfi ko ƙala ma'azallahi, iya ma'azallahi, ko inna Allaha. Amma in son samu ne mutum ya haɗe shi, to zai fi masa insha Allahu rabbi. To wannan shi ne a ɓangaren surori da aka fitar na dafa'i insha Allahu rabbi za su taimaka sosai a wannan shekarar da ma wasu shekaru. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai mu je na gaba akan jalabi, samun farin ciki, samun arziki, samun ingantacciyar lafiya, samun nutsuwa, samun abubuwa na more rayuwa da samun kwanciyar hankali da cikakkiyar kamala da kwarjini da haɗuwa da mutanen alkhairi da arziki insha Allahu rabbi. Na'am, shi ma kuma an fi son a rubuta shi ba tofawa ba. Ana rubuta aya ta farko ta Suratul Nur kamar yadda kuka gani, sai kuma Suratul Taha ana rubuta ta gaba ɗayanta insha Allahu rabbi adadin 1447 afwan. Sai kuma Suratul Yusufa 1447 insha Allah. Sai kuma aya ta gaba wacce take cikin Suratul Fatihatul Kitabi 1447, ita ma za a rubuta ta, ita ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ga ta nan insha Allahu rabbi. To haka ake rubuta su, kuma insha Allahu rabbi duk mai buƙatar rubutun zai iya yi mana magana, insha Allahu rabbi za a yi masa kuma a tura masa duk inda yake. In kuma yana da masu yi a kusa, to alhamdulillah sai a yi masa. Allah dai ya cika muradi, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi insha Allah. To yanzu sai mu je ɓangaren yadda za a haɗa magunguna na wanka ko sha da wanka dai duka insha Allahu rabbi. Shi kuma za mu bayar da shi kala uku, da yardar Allah da amincewarsa za a ji daɗinsu. Maganin nan ana haɗa shi na sha da wanka ne. Da farko za ka nemi itace masu zaƙi waɗanda ake shan ‘ya'yansu, suna da zaƙi kuma jikinsu ba sa ƙaya, guda bakwai. Idan aka same su sai a daka su, in suka yi laushi to garin za a ɗiba a Garin za a ɗiba a ringa sha da wanka da shi. Kuma in aka zuba ruwan za a je a yi wankan da shi, misali an haɗa abu mai kyau, za ka sa hannunka ne ka kamfata ka sha, ba roba ko kwano ko silba ba. A'a, da hannu za ka sha ruwan kamar sau uku kana bismillah kana hamdala. To wannan haɗin haka ake, ana wanka da shi kwana 7. Sai kuma haɗi na gaba, in ba za ka yi wannan ba, to sai ka yi shi kuma za ka nemi lemun tsami guda uku, sai ka nemi gishiri, musamman gishirin teku, sai kuma ka nemi duwarwatsu masu santsi, masu kaloli, masu kyau dai ko masu sulɓi, ko guda 12 ko guda 147 ko kuma guda 1447, sai ka zuba a cikin ruwan. To in ka zuba a cikin ruwan za ka ringa ɗiba kana sha kana wanka, amma wankan daga saman ka ake yi zuwa ƙasa. To in Allah ya yarda duk wani musiba ko kuma wani ciwo wanda aka sani ko wanda ba a sani ba, ko kuma wani fitina ko yawan bashi ko kasa samun mijin aure ko kuma aurenka yana yawan mutuwa ko kuma wabi mace ko namiji ko kuma mace tana yawan ɓari ko ciwon ciki, ciwon mara ko namiji, ciwon baya ko ƙoda ko anta, insha Allahu rabbi aka yi wannan shi ma da yardar Allah, ko na farkon ko na biyun, in Allah ya yarda Allah zai ba shi lafiya ko zai ba ta lafiya. Sai haɗi na gaba wanda shi kuma yana tafe da arziki, buɗi, ni'ima, farin ciki, ɗaukaka, samun biyan buƙata, samun cikan muradi da dafa'i na korewa dukkan musibai da bala'ai. Shi ma insha Allahu rabbi in kai wannan shi ma Allah zai biya maka buƙatarka. Na farko za a nemi ciyawar ƙawari, sannan sai a nemi sassaƙen ɓaure ko garin, sannan kuma sai a nemi gamji shi ma garin. To za a zo a haɗa su sai a samu Binta Sudan. Amma da farko in aka tashi ranar da za a je a nemi wannan abun, ko a je a ɗibo ko kuma a je a siyo, to tun da lokacin da mutum ya idar da sallar assalatu zai karanta Yasin ƙafa ɗaya, sai ya je ya siyo ko ya je ya ɗibo. Sannan sai ya siyo turaren Binta Sudan, in ya zo ya haɗa sai ya zuba turaren Binta Sudan a ciki. To idan ya zuba turaren Binta Sudan a ciki ya yi niyya a kan dukkan buƙatunsa gaba ɗaya. Idan ya yi haka zai zo yana karanta Suratul Ƙari'a, tun daga Suratul Ƙari'a har zuwa Nasi zai karanto. To in yana karanta duk sura sai ya ringa tofawa a ciki, duk sura ya ringa tofawa a ciki har sai ya kai Nasi. To insha Allahu rabbi yana yin haka haɗinsa ya haɗu, zai ringa amfani da shi a wanka ko a hayaƙi tsawon daga kwana 3 dai zuwa sama. Za ka iya kwana 3, za ka iya kwana 7, za ka iya kwana 9, za ka iya 11, za ka iya 19, za ka iya 21, za ka iya 29, za ka iya 30. To duka za a iya yin haka, ko kuma ma ka ɗauka duk koyaushe ka samu dama kawai ka ringa yi. Insha Allahu rabbi za ku ji wannan haɗin ko waɗansu haɗin da aka faɗa a cikin nan, duk wanda mutum Allah ya ba shi dama ya ɗauka ya yi, to da yardar Allah sai ya ji canji a jikin shi da rayuwar shi, wanda shi da kanshi sai ya yi mamakin yadda ya ji sauyi nan da nan da yardar Allah da amincewarsa. Sai kuma mu koma ɓangaren magunguna na hayaƙi wanda ya kamata a yi insha Allahu rabbi. To na'am, shi wannan haɗi na hayaƙi babu ko guda ɗaya da muka ɗora hotonsa, sai dai za mu yi bayani insha Allah duk za a gane. Wannan haɗi na hayaƙi da ake yi, za a nemi lalo, wasu na ce mata turgunnuwa, to lalo mai dogayen ganyen dai insha Allahu rabbi. Sannan kuma sai a bar shi ya bushe a inuwa, sai a sa hannu a mutsutsuke shi, ba daka shi ake a turmi ba ko a wani abu. To idan ya yi fatsi-fatsi ya yi kamar dakan hayaƙi, sai a karanta masa Falaƙi da Nasi da Ikhlasi, sai Ayatul Kursiyyu. Idan aka karanta aka tofa, to sannan kuma za a sake rubuta ta ƙafa 15, sai a wanke da ruwa kaɗan, sai a ƙara zubawa. Amma kafin a zuba za a nemi jan kajiji kamar cokali 3, baƙin kajiji kamar cokali 1, sai jawi shi ma a samu ɗan dunƙule guda ɗaya haka sai a ɗan daddaka shi. Jawun kuma ya kasance jan ne ko farin insha Allah, sai a sa a ciki kaɗan. Sai kuma a sami hawi, Da za'afaran. Amma hawi da za'afaran sai wanda yake da ƙaramar sana'a ko kuma ma bai da jari shi ne zai sa. Amma mai kasuwanci ko kuma mai sana'a ko ma'aikacin gwamnati, to ba zai sa jawi da za'afaran ba. Iya waɗancan zai sa. To sai a sa su a ciki, su ma za a ɗan daddaka su sama-sama, sai a zuba, sai a cakuɗa, sai a ɗauko wannan rubutaccen Falaƙi da Nasi da Ikhlasi da Kursiyu da aka rubuta ƙafa 15, ma'ana ƙafa 15 dukansu, ƙafa 15. To idan ka yi wannan ƙafa kaza, wannan ƙafa kaza, yadda dai ka yi niyya kawai insha Allahu Rabbi, to su dai kasance duka 15 ne. To sai ka ɗauko wannan rubutu, sai ka jiƙe waɗannan haɗi, sai ka ƙara shanya shi ya bushe a inuwa, sannan sai ka ɗauka ka tattara ka zuba a kwalba ko kuma wani abu mai murfi, sai ka ringa ɗiba kana yin turare. Kuma za a iya ma yara insha Allahu Rabbi, musamman masu rashin lafiya ko farfaɗiya ko buguwar aljanu ko kuma alamun shan inna ko kuma yawan firgici ko yawan kuka na yara insha Allahu Rabbi. Wannan shi ne abin da ake yi da yardar Allah a hayaƙi, manya ko yara. Sai kuma turaren da ya dace a wannan shekara a yi fi amfani da su, ko ɗaya ka samu daga cikin nan insha Allahu Rabbi ya yi, kuma ya dace da shekarar da yardar Allah da amincewarsa. Kuma shi wannan turare, turare ne na shafawa a jiki ko kuma a jikin kaya. Wasu kuma suna daka shi su turara ɗaki kamar mi'atu sa'ila da musk. To shi wannan za a iya da sandal na gari, za a iya sa su a ɗaki ko a gida a yi turaren wuta da su insha Allah, da kajiji. Da farin jawi duka ana haɗa shi a yi turaren gida. Shi kuma turare na jiki an fi son a yi amfani da sandal na ruwa da miski fari da oud. To insha Allahu Rabbi waɗannan turare su ne turaren da ya fi kamata mu yi amfani da shi a wannan shekara da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, to waɗannan su ne jerin abubuwan da muka kawo muku na wannan shekara da yardar Allah da amincewarsa. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a da nasara baki ɗaya. Sannan kuma muna farin cikin sanar da al'umma kamar yadda na fara faɗa a cikin wannan bidiyo, duk mai buƙatar wani rubutu wannan da muka bayar ko kuma wasu rubutu ko wanda wasu malamai suka bayar akan a yi masa, to muna yi insha Allahu Rabbi. In mutum yana so da tawadar ruhani, a tawadar ruhaniya, to akwai. Idan mutum yana so da jar tawada akwai, a jar tawadar akwai ta siga, akwai ta masara. Sannan kuma idan mutum yana so da baƙar tawada ma insha Allahu Rabbi, duk dai rubutun da yake so insha Allahu Rabbi zai samu. Sannan kuma muna fansar da waɗannan ababe kamar su duwatsun ferus da duwatsu kaloli masu daraja, da kuma abin da ya shafi sarƙoƙi na su ayatul kursiyu da dai ababe ga shi nan, sarƙoƙi na dafa'i, na tsari ko na neman arziki, ko kuma waɗanda ake ɗora wani hadimi ko domin dafa'i ko kariya ko kuma samun jalabi ko kuma arziki ko samun kariya daga sharrin mutum da aljan, ko kuma waɗanda aljanun gida suke takura musu ko suka hana su ci gaba. Insha Allahu Rabbi akan iya a ɗaure musu a jikin zobe ko abin hannu ko kuma makamantan haka insha Allahu Rabbi. Sannan kuma ga masu son mallaka ko a mallaki namiji ko mace, insha Allahu Rabbi akwai ababen da ake haɗawa na kayan kwalliya da ake bayarwa a kyauta. Sannan masu harka ta social media ko kuma harkar mining da sauransu, in Allah ya yarda, ko ga su nan dai sana'o'in nan da yawa, to duka dai ana ba da taimako akan irin waɗannan da yardar Allah da amincewarsa, kuma ana dacewa. Haka harkar taɓin hankali, rashin lafiya ko kuma samun cikan muradi akan wani buƙata, in Allah ya yarda duka dai ana yi, ga mai buƙata zai iya magana insha Allahu Rabbi. Mun gode sosai da sauraron mu, kuma kar a manta da liking da subscribing da sharing saboda ‘yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya a amfana. Na gode, ma'assalam.